Wani sabon salo ne ya zo da shi bayan ƙasar tun daga 1948 tana bisa wani salo. Yanzu aka zo da wani sabon salo wanda kwanan shi 100 kawai kenan, abin ya yi gauga a ce ga abin da aka gani. Amma abin da ke tabbas, mutanen ƙasar suna son shi kuma sun ji daɗin zaɓin da suka yi. Hasali ma har kuɗin abinci ya rage bisa umarnin da ya ba da na a rage wasu harajika, kuma da ƙoƙarin da yake bisa abin da ya shahi wuraren zama, gidaje ko na haya da fuloti-fuloti, mun na jin daɗi, duk da ke yayi gaugawa a ce har an samu sakamakon siyasar da ya fara girkawa.
Matasa na daga cikin waɗanda suka taimaka gurin yin gwagwarmayar da ta ɗora shi akan karagar mulki, kuma baya ga cewa shi akan kansa matashi ne. Shin gwamnatin na tafiya da matasan kamar yadda matasan Afirka da dama ke koken cewa gwamnatoci ba sa tafiya da su?
To, shi dai da kan shi matashi ne, kuma firaministan ƙasar matashi ne, kuma haka cikin gwamnatin ma an samu wasu matasa da dama, kuma da wasu wanda suka samu naɗi na mashawarta da sauransu. Kuma wani abu ne wanda za a yi cewa yana iya ɗauka lokaci, duk da ke abin da ya kamata a sani ko ya kasance a Senegal ko a ko'ina, bai kamata ba shekaru ƙarancinsu ko yawancinsu ya zama wani abu na rauni ko na alfahari. Abin da yake da mahimmanci shine unhwanin da shekarun suka yi.
A kwanakin farko na mulkinsa ya ziyarci ƙasashe da dama, kuma daga cikin alkawarin da ya yi shine zai yi taimaka wajen shawo kan matsalar da ke tsakanin ƙungiyar ECOWAS da ƙasashen da suka bayyana kansu da suna ƙasashen yankin Sahel, wato Mali da Burkina Faso da kuma Jamhuriyar Nijar da suka fice daga ECOWAS ɗin, har ma kuma aka amince da shi a matsayin mai shiga tsakani. Ya kake ganin wannan yunkurin nasa?
Yunkuri ne mai kyau, saboda bai kamata ba a ce an raba kaya ko kuma babu wani wanda ake saurare a wannan ko wancan ɓangaren. Sai dai abin da ke tabbas a gaskiya, ba zai ci nasarar maido wannan ƙasashen ba guda uku su kasance su dawo mambobi na ECOWAS, amma suna iya zama kamar masu kallo, observers.
Akwai hasashen shi ma nan ba da jimawa ba zai fi sahun sauran takwarorinsa ƙasashe renon Faransa wajen raba gari da uwar gijiyar tasu Faransa.
Wannan tabbas, magana canza kuɗi a dawo wani kuɗi na bai ɗaya, a baro kuɗin sefa da ake amfani da shi wanda ke kula da ƙarƙashin kula shi, yana ɗaya daga cikin abubuwan da shi ma ya amince da su. Kuma ya yi kira da a samu hanya ta gaugawa yadda za a ganin sojojin Faranshi sun bar ƙasar Senegal, tunda kamar mayan da wani daga cikin 'yan majalisa makusancin shi yake cewa muddin ba za a samu sojojin Senegal ba a Faranshi, to bai kamata ba a samu sojojin Faranshi a Senegal.
To, kana ganin cewa tunda mulkin demokradiyya ake ba na soja ba, zai samu goyon bayan majalisa, ganin cewa ba shi da rinjaye a majalisar Senegal ɗin?
Zawa yanzu bai da rinjaye a majalisar Senegal, amma ina ga yadda siyasar ƙasar take tahiya saboda ci gaban da suke da bisa wata magana wadda ke da mahimmanci irin haka nan, ana iya samun goyon bayan na wasu 'yan majalisa da ke majalisa duk lokacin da ta cike shekara ɗaya, abin da ke tabbas zai roshe ta saboda ya ba da dama a yi wani zaɓe nagartacce, amintacce.
To, ya kake ganin dangantakar Senegal ɗin da al'ummomin ƙasa da ƙasa, ganin cewa ministar harkokin ƙasashen ƙetare ta Jamus a cikin wannan mako ta ziyarci ƙasar? Kana ganin kenan a gwamnatinsa za ta inganta hulɗa da ƙasa da ƙasa?
Kin san ita Senegal, shi ko Basiru sun yayi sa'a ya gadi wata ƙasa wadda diplomasiyar ta tana da ƙarfi ko a Afirka ko kuma a duniya, kuma ina ga dukkan su gaba ɗaya abin da suke neman su ga sun kare kenan.